Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan bidiyo kuma za mu ɗauki bayani akan burjin Sauru, burjin Toro, wanda kafin intiƙalin kaukabin Murika daga burjinka an ɗan yi fama da kunci da rashin kuɗi da abubuwa dai da yawa. To a 10 nan ta ƙarshe ta wannan watan, kaukabin Murika ya yi intikali zuwa burjin Jauza'u kamar yadda na yi bayani a bidiyon baya. To abu na farko da ake ba ma mai burjin Sauru shawara shine kulawa da tattalin arziki, ma'ana kamar rage tasrif na al'amwal, yawan kashe kuɗi ba dalili. Me yasa haka? Saboda kaukabin na Murika ya sauka ne a baitulmalin burujin Saur, saboda haka alamu da yawa na nuna masu wannan buruji za su samu yanayi na samun shigar kuɗi. Sannan kuma akwai yanayi na ɓatar da kuɗin haka nan, wanda wala Allah sai daga baya a ga sai banza sai wofi ne aka yi. Saboda haka dai abu na farko, akwai buƙata ta musamman kan ya kula wajen kashe kuɗin shi da sauransu, saboda zai samu ƙwarin gwiwa sosai fannin shigar kuɗi da abubuwa dai da dama insha Allahu, diba da intiƙalin kaukabin Murika kamar yadda na bayani zuwa burujin Jauza'u, biyun shi kenan baitul malin kaukabin burujin Sauriya ne. Sannan kuma za a samu ƙarin ƙwarin gwiwa da aminci da yarda da kai wajen tunkarar abubuwa da yawa, wajen tahsin ɗin sa'adati, kamar kyautata yanda zaka gyara rayuwarka, ƙoƙarin yanda zaka kai kanka gaba zai ƙaru a wannan yanayi da ake ciki zuwa gaba insha Allah. Da aman da talabul huquq. In an ce aman, kamar yanayi na tsaro da sauransu dai, da haka zaman lahiya da kwanciyar hankali dangane da masu wannan burujin, da kuma neman haƙƙinka, ma'ana ya danganta neman na kai ne ko kuma a neman haƙƙinka ne a gun wani, ƙila wasu abubuwa ne da suka daɗe, duka zaka sami wannan burujin. Ƙila a da ya ɗan yi nauyin baki, yayi kaza yayi kaza, amma yanzu yana da ƙudura da zai iya fuskantar abubuwa da dama dan gyaran kanshi, dan gyaran aljihun shi, wanda kuma hakan ne yasa zai iya kuma ɓatar da kuɗi hakanan fiye da kima in bai yi nazari ba sosai. Akwai samu, akwai watsarwa. To masu wannan buruji sai su kula sosai insha Allah. Za mu iya taƙaita a nan dangane da burujin Sauru, mu ƙetara buruji na gaba tunda a taƙaice ne kafin mu zo sauran bayanai na sabon wata da zai kama insha Allah.